Guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon zan muku full yadda za ku buɗe Blogger. Kamar yadda kuka sani, Blogger website ne wanda za ka fara yin shi ba sai ka yi sai hosting ba ko ka sai domain. Kamar yadda kuke gani, wannan Blogger ɗina ne. Insha Allah zan muku tutorial da za ku buɗe Blogger kamar wannan. Ok, abu na farko da za ka fara yi shine za ka zo kan cikin browser ɗinka kamar yadda kuke gani, sai ka yi searching ɗin Blogger. Kun gani, gashi nan blogger.com, sai ka yi searching. Kana searching, da ke ni yanzu ina da Gmail a kan shi. Bari na log out in so sai na dawo muku farko. Kamar yadda kuke gani, kuka yi searching blogger.com zai buɗe muku page kamar haka. Kana tashi, gurin da za ka fara taɓawa, sai ka taɓa alama gashi nan blogger.com, sai ka ta clicking. Kana clicking zai buɗe da kai kamar haka. Bari na gaya muku already na yi login da Gmail ɗina. Bari na yi log out na sa Gmail ɗin da ban buɗe Blogger da shi ba. Ok, kamar yadda kuke gani zai buɗe muku fuska kamar haka idan kuka danna. To, sanadin ba ku da account a ciki, za ku danna alamar create your blog, za ka fara taɓa. In ka fara taɓa, sai ka zaɓi wane blog kake so ka sa mishi da kuma sauransu. Bari ya wuce. To, gashi nan zai nuno kai choosing ɗin Gmail ɗin da kake so ka yi aiki da shi. A Gmail ɗin da ban taɓa buɗe Blogger da shi ba, nan na yi choosing. Ok, bari ya wuce. Already ka tabbatar ka yi login da Chrome, za ka yi aiki da Chrome ko dai duk browser da kake aiki da ita. To, gashi nan, ok, sai cayi ka sa sunan blog ɗin naka da zai ɗauki so ya dinga display yanzu. Wane suna zan sa ne? Ok, bari sa sunan channel ɗina. Example sai na sa, kai ma sai ka zaɓi sunan da kake so, sai ka sa next. Sai ka zaɓi kamar domain haka. Domain wannan shine watermark, dole za ku gani .blogspot ɗin nan, sai ka nemi ka sayo domain sai ka yi cire wannan blogspot ɗin. Amma yanzu domain za su baka na free ne, dole sai ka yi aiki da wannan. To, yanzu abin da za ka sa shi ne, bari kawai in sa network one. Ok, bari in ce next. Ok, akwai wannan. Bari in cire nan sa ƙarama. Akwai? Shit. To, network 1234 fa. Na san babu ko akwai? Ok, domain ɗin ne not available. Ok, ina duba bari in sa nan. Bari in sa mai haka nan. Ok, gashi nan na sa net isa. Sai nan da alamar next. Za ka zaɓi kai ma sunan da kake so. Ni nan yanzu sauri nake, display name. Sai in ce Arewa Network, sai in ce finish. Ok, kamar yadda kuke gani successfully na gama buɗe Blogger ɗina dan wannan step ɗin. Shikenan kawai display name updating fail. Ok, bari ya wuce. Ok, yauwa. Kamar yadda kuke gani yanzu Blogger create, na creating ɗin Blogger ɗina successfully, kun gan shi. Shikenan ka yi creating ɗin Blogger simple, ba wani wahala ne da shi ba. Abu na gaba da za ka yi a nan to shine za ka zo ku duba ku gani. Bari na yi muku example. Nan wajen shine gurin da za ka yi posting. Nan shine gurin da za ka ga status visitors ɗinka. Nan kuma shine gurin da comment. Nan wajen kuma earning, nan kuma page, nan layout, nan themes, nan setting. Kun gane? To, kamar haka ne nan duka su ne abin da za ku yi a nan. Abu na farko da za ka fara yi a nan shine za ka taɓa alamar post. Idan kana so ka yi posting, sai ka taɓa alamar ɗan plus ɗin nan. Kun gane? Sai ka yi create new posting. Ok, kana zuwa nan to shine a nan za ka tsaya. Nan duk gashi nan tag tag ɗin da za ka yi posting da su. Za ka iya aiki da in za ka sa link, sai ka taɓa alamar wajen link ɗin, sai ka sa link ɗinka. To, kamar misali kana son wani ya yi aiki da shi. Wannan da za mu zo mu muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Idan bidiyo za ka ɗora, za ka taɓa nan sai ka yi uploading video from YouTube ne ko to wannan in YouTube ne kawai aka taɓa, sai ka ɗauko link ɗin bidiyon. Za su directly zai kai ka cikin channel ɗinka, sai ka ɗauko ka sa.
Idan image ne, sai ka danna alamar upload, kuma menene sai ka ɗora. Ok, yanzu kamar yadda kuke gani, bari na je na ɗauko posting ɗina, sai na zo na gwada posting a nan ku gani. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine Blogger ɗina. To ina son na ɗan ɗauki wani posting. To kamar yadda kuke gani, haka za ka yi, sai na copying, sai na dawo cikin nan, sai na pasting a cikin title. Za ka yi copy and paste ma kawai. Ok, sai ka shigo, sai ka fara daga nan. Kun gane? Ok, sai ka yi copy komai da ka gani kawai, sai ka yi copy. Zan iya sa ma select all, amma dai a nan jan zai ɗan mun wahala. Ok. Bari kawai na bar shi haka. Na alamar copy. Shit. Ina zuwa. Ok, bari kawai na copy iya haka ma. Ok. Sai na minimizing kawai directly, sai ka shigo cikin posting, sai ka paste. Directly zai zo maka hoton da kai copy. Idan ina so na canza hoto kuma ina so na adding ɗin wani new image, za ka taɓa nan wajen ne. Kun gane? Sai ka taɓa alamar upload. To kawai zai kai ka kai uploading ɗin image ne. Kun gane? Shi ne yana loading, yanzu ya wuce. Sai ka ɗauko wani image ɗin da kake so ko kuma bidiyo kuma menene kake so. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka danna alamar choose file. Zai kai ka can cikin wannan ɗinka, sai ka ɗauko image cikin files ɗinka, sai ka ɗauko duk image ɗin da kake so, sai ka sa a wajen. Ok, bari ya wuce. Ok, bari in duba image. Bari in gani ina da image ne. Ok, bari in ce na yi choosing ɗin wani image a nan. Shit, bai uploading ba. Ok, bari ya wuce. Ba wani abun ɓata lokaci bane ba. Select. Ok, kun ga shi na gashi ne yana ɗan loading. To yana cikawa complete, to shine yayi uploading, sai ka danna alamar select. Kawai successfully za ka yi adding ɗin image, kun gani? Gashi nan ƙasa ne adding ɗin shi. Nan za ka ba shi resize, wane girma yake so, kana so ka rage shi ko kuma kana so ka ƙara shi kuma dai menene za ka ba shi a nan, shi kenan. Kana gamawa kawai sai ka taɓa alamar publish ɗin nan wajen, sai ka taɓa alamar haka, sai ka danna alamar confirm. Kamar yadda kake gani, successfully har ka yi posting ɗin, har ka yi posting a cikin Blogger. Kun gane? Bari na ce view. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan mun yi posting a cikin Blogger ɗinmu successfully, kun gani? To abu na gaba da za mu yi shine da buƙatar a ce mu sa mai themes. Themes ɗin nan ba su da kyau. Za ka taɓa alamar ɗan dot ɗin nan guda, sai ka taɓa alamar inda aka ce themes, sai ka canza mishi theme. Ka ba shi themes mai kyau. Akwai themes ɗin da suke zuwa da su ba masu kyau bane ba. Amma za mu nuna muku yadda ake sa themes da sauransu. A'a, themes fa na ce. Bari ya wuce. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan su ne themes ɗin da suka bamu. To ba su da kyau, amma za mu yi aiki kawai da guda ɗaya tun da dai yanzu bidiyo na farko ne. In sha Allah next za mu yi muku bidiyo mu ɗora normal themes. Sannan mu yi downloading ɗin normal themes. Ga wannan kawai zan yi apply ɗinta. Ok, kamar yadda kuke gani, yanzu ta ce mun successfully sun ɗora mun themes ɗina. In na yi haka na yi view blog, bari ku ga themes ɗin da aka ɗora mun. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga themes ɗin nan, ko yanzu wannan ma za ku ga ai blog ɗin ya ɗan yi kyau a haka. To kun gani, gashi nan, sai na taɓa nan, ga waye, ga sauransu. To a haka ake posting a cikin Blogger, kuma haka ake buɗe Blogger. To in sha Allah next video za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da ku yi downloading ɗin themes. Saboda wannan themes ɗin kuka duba kuka gani ba wani mai power ba ce haka sosai. Kawai dai ta ɗan yi kyau ne, amma ba irin ta kai wata website ɗin bai kai haka irin like wannan kyau ba da sauransu. To yanzu shine first video, next video za mu nuna muku yadda za ku yi adding ɗin themes, ku yi downloading ɗin shi kuma ku ɗora shi a cikin Blogger ɗinku. Yanzu haka za ka je ka dinga posting, sai ka posting kamar Guda huɗu ko biyar haka ko shida ko ma dai nawa kake so ka yi posting. Sai ka je ka nemo information game da yadda za a yi ka dinga posting, sai ka dinga ɗora wa cikin blog ɗinka. Ok, shikenan, mun gode.